Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce mahaifiyar Nufaisat tana ba ta shawarwari na gari wanda za ta zauna da kishiyarta da kuma mijinta, a inda ta ce za ta haɗo mata wasu magunguna wanda za ta ƙara gyara jikinta da su. Inda ta yi mata alkawarin za ta ba wa Anti Zainab, wato yayarta, domin ta kai mata. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Lokacin da saƙon Nufaisat ya iske Adams, shi da Taudat suna kan dining yana cin breakfast ɗin da ta yi masa. "Na tafi gidanmu, ba wani jimawa zan yi ba." Wannan shine saƙon da ta tura masa. Murmushi Adams ya yi da jin takaicinta, sannan ya ture wayar gefe guda, yana mai son yin sauri ya gama ya je ya same ta. Dan baya son kiranta balle Taudat ta ankare da wani abu. Sai dai kan ya da gamawa ya ji tashin motarta. Sai da ya rintse idonsa don takaici. Taudat kuwa duk ta fahimci Nufaisat ce ta fita. Tsare shi ta yi da ido tana mai tambayarsa ko wani abu ne ya shigar masa ido. Bude idon ya yi tare da sakar mata murmushin yaƙe ba tare da ya ce mata ƙala ba. Sai da ya gama ya ɗauki jakarsa ya fice daga falon. Ai tana jin fitarsa da masu tsaron nasa ta faɗa tunanin mai Nufaisat ta fita yi da sassafe haka. Ganin ta kasa bawa kanta amsa, sai kawai ta saka wani layinta a cikin wata ƙaramar wayarta ta kira wani malaminta akan ya duba mata ina kishiyarta ta je yanzu da safen nan. Murmushi ya yi mata da cewa, "Oh, su Taudat, an tuna da mu. Yaushe kika yi auren da kike magana akan kishiyarki baki ba mu labari ba?" Da murmushin yaƙe ta bashi labarin yadda aka yi ta samu Adams ɗin, sannan ta ƙara masa da cewar ita dai yanzu ya gano mata me Nufaisat ta fita yi. Sai da ya yi mata kirari kafin ya ce zai duba mata, ta kwantar da hankalinta. Sai dai ko ya duba ba zai gaya mata sakamako ba har sai ta je gare shi. Zare ido Taudat ta yi da cewa, "Ina matar aure? Me zan maka idan na zo?" Murmushi ya yi haɗi da bata amsa. "Eh, lallai Taudat, mata nawa ne suke da aure amma suka ci gaba da yin abin da suke yi? Gaskiya ba za ki samu nasara akan kowane abu daga gare ni ba, har sai idan za ki dinga bin umarni na. Dan yanzu nan kika gama bani labarin abin da ya faru tsakaninki da boka, har kika samu Adams a hannunki. Kaga malam, da Allah dakata. Me zaka ce akan boka? Naga duk aikin naku iri ɗaya ne. Kawai shi yana amsa sunan boka ne, kai kuma kana amsa sunan ɗan iskan malami." Shaƙe mata da dariya yayi, yana cewa, "Ya san ranki mutuniyata, kawai malama idan za ki zo ki zo, idan kuma ba za ki zo ba sai ki sha zamanki. Zan zo, amma gaskiya ba yanzu zan zo ba, ka bari sai na kai kwana 7, kafin nan na gama cin amarci na. Don haka ka adana bincikenka kawai, idan na zo sai ka faɗa min." Tana faɗin hakan ta kashe wayarta don ya ba ta haushi. Gashi bokan nata baya ɗaga waya, bare ta kira shi ta ji ina Nufaisat ɗin ta je. Kwantawa ta yi tana tuna yadda Adams yake da kyakkyawar mu'amala. Komai nasa daban yake, dole ne mace ta so shi don yana da abubuwan da za a so shi don su. Duk yawon buɗe idanunta da take yi, bata taɓa cin karo da mutum kamar Adams ba. Ashe shi yasa Nufaisat take hauka a kansa saboda kyawawan halayen da ya tara? Nan tunaninta ya fara juyewa akan gaskiya ita ce kaɗai ta dace da Adams ba wai Nufaisat ba. Kuma dole Nufaisat ta bar mata Adams ta je can ta nemi wani mijinta aura. Dan ba za ta yi sake ta zauna ya zama su biyu ne ita da Nufaisat suke da mallakin Adams ba. Haka dai ta dinga saka sharri a ranta har ta ji lokacin da Nufaisat ɗin ta dawo. Yarda wayarta da key ɗin motar ta Nufaisat ta yi a kan gadonta. Sannan ta ɗan zauna a gefen gadon nata tana nazarin maganganun da maman nata ta yi mata. Sai yanzu kanta ya buɗe ta gane wasu abubuwa da dama, don idan kirsa na magani bai dace ta fito ta nuna wa Taudat tsana haka a fili har Adams ya gani ba. Idan za ta nuna mata, ya dace ta nuna mata ita da ita ne. Saboda idan ta nuna hakan, ita Taudat ɗin kwantar da kai za ta yi a gunsa. Kuma ta san halin mijinta sarai da son a bashi kulawa da tattalinsa, duk da bai cika ɗaukar rashin mutuncin mace barkatai ba. To mai zai hana ta danne zuciyarta ta yi kamar bata sanya auri Taudat ɗin ba? Idan ya fice sai su cinye junansu. Murmushin jin daɗi Nufaisat ta yi, saboda ta naɗe komai na makaman yaƙi da Taudat akan dukkan abin da za ta zo mata da shi. Sai ta yi nazari kafin ta yanke mata hukunci. Ta saka a ranta wallahi ba za ta taɓa bar wa Taudat Adamsi ba. Don haka yamma na yi ta shirya kanta kamar yadda ta saba. Sam bata kulle ƙofar ta kamar yadda take yi a kwanaki biyun nan ba. Aiko da misalin ƙarfe 6:30 tana kicin tana haɗa cornflakes ta ji ƙamshin mijin nata Ya daki hancinta, bata juya ba don tana da tabbacin shine ya shigo kicin ɗin. Adams da ke bakin ƙofar kicin ɗin shigowa yayi yana jin daɗi a ransa na ganinta da yayi. Gaskiya yayi missing ɗinta sosai. Da a ce za ta gane baya jin daɗin zama da Taudat. Da ita kawai yake son yin rayuwa, ya san za ta fi kowa jin daɗi, sai dai ba zai iya gaya mata ba. Ita da kanta ya kamata ta gane hakan, dan shi ya riɗe da yi wa zuciyarsa huɗuba akan ta ji maganganun kowa akan soyayya, sai dai ta fi ɗaukar na Nufaisat da muhimmanci, dan da ita ya fara soyayyar. Wannan dalilin shi yasa duk yake jin sa wani iri idan yana kallon Taudat tana zuba masa kalaman soyayya. Shi dai ba zai ce bata iya ba, amma ya fi jin na Nufaisat fiye da na kowa a ransa. Ko dan yanzu ya fara sabawa da ita ne? Oho! A hankali ya je ya kamo Nufaisat ɗin ta baya, yana mai sauke ajiyar zuciya. Cikin wani salo yake shakar ƙamshinta, yana ci gaba da sauke ajiyar zuciya. A hankali Nufaisat ta fara juyawa a gare shi, ita ma ta sakar masa murmushi. Nan take ta tabbatar wa kanta cewar ta yi matuƙar kewar mijin nata. Nan fa ta jiranta ya yi mata daɗi, saɓanin kwana biyun da suka wuce. Shi ma ya ji mafificin daɗin. Ƙamshinta kawai da ya yi sabo da shi yana matuƙar kwantar masa da hankali. Cikin sanyin murya ta ce da shi, "Ka yi wa zuciyata illa da yawa mijina. Ka raba idanuna da son ganinka cikin dare kullum. Ka raba kunnena da sauraron daɗaɗɗen kalamanka a kullum. Ka gaya min wani hukunci ya dace da kai." Murmushi Adamsu ya yi ya ɗan ɗago haɓarta ya ce, "Wallahi ganinki a yanzu da na yi ji nake kamar na cinye ki ɗanye. Domin kuwa na yi missing ɗinki da yawa, my love. Dan Allah matata, ki yi wa zuciyata gata, ki daina kulle min ƙofa. Yanzu ka gaya min hukuncin da ya dace na yanke a kanka. Wato zan hana ganinka da zuciyarka ganina. Zan hana kunnuwanka sauraro da jina. Haba matata, dan Allah ki min aikin gafara. Wallahi ba zan ƙara yi miki wannan kuskuren cikin hankalina ba. Na yi nadama, na yi da na sani. Na yi Allah wadai da wannan tunanin nawa da ya kitsa min na rasa wacce zan auro miki sai Taudat. Ka daina Allah wadai da tunaninka mijina. Dan abin da kai shine ya dace da ni. Shaiɗan ne ya shiga zuciyata har ya kai ni da yi muku wannan borin. Sai da na je gun momina ta bani haske akan manufarka da dalilinka da kuma nufinka. Na gode wa Allah da ya bani kai a matsayin mijina mai son ganin farin ciki na a kowane lokaci. Tabbas ka yi gaskiya. Taudat ita ce ta dace da zama abokiyar zama a gare ni. Ba zan taɓa aikata abin da bai dace ba, don ba za ta taɓa aikata min abin da bai dace ba. Na yarda da Taudat 100%. Kuma ina sa ran rayuwa da ita ta har abada. Yanzu mu je na ganta, na kama hannunta, na gaya mata ita ƙawata ce kuma ‘'yar uwata ce har yanzu. Fata na ta kula min da kai kamar yadda nake kula da kai. Hakika Adams ya ji daɗin bayanan matar tasa, nan ya ƙara tabbatar da mahaifiyarta uwa ce don ta iya gyara masa gida. Ai kuwa nan ta kama hannunsa suka nufi ɓangaren Taudat ɗin, zuciyarta tana bugawa don ba ƙaramin tsanar ganin Taudat ɗin take ba. A haka dai suka samu Taudat ɗin a falo, ta ci riga da wando, kayan sun matse ta sosai, hankalin Nufaisat ya tashi matuƙa don ta tabbatar lallai Taudat so take yi ta ƙwace mata miji cikin lokaci ƙanƙani, ta bar ta a can baki sake tana kuka da ihun aminiyarta ta cutar da ita ta aure mata miji. Adams kuwa da gaske har cikin ransa kwalliyar Taudat ɗin ta burge shi, amma ya ga saurinta na yin hakan. Dan Nufaisat sai da ta yi sati 2 kafin ta fara saka ƙananan kaya. Ko da yake zamani ne ya zo da hakan, don kullum daɗa wayewa ake yi. Nan ya ƙara kallonta da kyau, amma sai ya faɗa tunanin duk da hakan idan da kayan ne a jikin Nufaisat ya tabbatar sai ya fi ɗaukar hankali, saboda ta ɗan fi Taudat ɗin kyan jiki. Ita kuma Taudat ɗin ganin Nufaisat da murmushi ga ta kuma tare da Adams, hakan ba ƙaramin faɗuwar gaba ta ji a ranta ba. Nan take ta dururuce don ranta ya ɓaci ainin, ba ƙaramin yaƙi da zuciyarta Nufaisat ta yi ba wajen cewa, "Na gode wa Allah da ya sa na same ki cikin ƙoshin lafiya haka." Ta kai ƙarshen zancen nata da sakarwa Adams murmushi, shi ma ya sakar mata cikin kulawa, sannan ta saki hannun nasa. Ta je ta kama hannun Taudat ɗin ta ci gaba da cewa, "Dama na zo na kama hannunki ne na nemi afuwarki daga takaicin da na nuna miki akan kyakkyawan ƙudurinki na aurensa da kika yi wajen son faranta min. Na gane gaskiyar mijina nufinsa akan ki na aurenki da yayi. Don haka, don Allah ki cire komai a ranki, ki ci gaba da ɗauka ta a matsayin ƙawa, aminiya kuma ‘'yar uwa, don mu haɗu mu ba wa mijinmu farin ciki mai ɗorewa." Kallon Adams Taudat ta yi da mai da kallonta ga Nufaisat ta ce, "La, karki damu. Ai dama na san da wuri zaki gane manufarmu." Galla mata harara Nufaisat ta yi tunda ta fahimci ta juya Adams baya. Baya ganinta sai ta yi saurin bata amsa da cewa, "Ina jin daɗin yadda kike da sauƙin kan nuna komai ba komai bane." Cikin murya ƙasa-ƙasa Taudat ta ce mata, "Hmm.
Wani sabon shiri ne kuma wannan? Nufaisat ta wurga mata kallon tsana, ita ma cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, irin shirin da kika ɗauki lokaci kina yi wajen aure min miji. Idan ko haka ne, ki daina yin sa tun yanzu, don ba za ki iya irinsa ba. Na riga da na shirya makaman yaƙi da ke Taudat. Wallahi ko ana ha maza ha mata sai kin gane Adams na irinmu ne mu kaɗai, ba irin ku karuwai kuma mushrikai ba. Ni kuma sai na nuna miki da irinmu ya dace ba da irin ku shashashai banzaye kuma dolaye ba. Idan da gaske ne na riƙi Allah, ke kuma kin riƙi boka, zan ga tsakanin ni da ke waye da cin galaba. Kasancewar ni ce nake fuskantar mijinmu a yanzu, na lura da ya fara zargin wani abu muke kullawa a kansa, don haka ki adana kalamanki yanzu. Idan gobe ta yi baya nan ya fita, zan zo sashinki. Ki faɗi mai tarki, ni kuma na baki amsarki. Oke, ina nan jiranki, mu je zuwa. Maciya amana. Kafin Taudat ta bayo Nufaisat amsa, sai Adams ya ce, wai me kuke faɗa wa junanku ne haka? Na ji kuna magana ƙasa-ƙasa, da alama a kaina kuke maganar. Murmushin yaƙe Taudat ta yi da saurin fusge hannunta daga hannun Nufaisat tana niyyar bashi amsa, sai kuma Nufaisat ta yi saurin juyawa a gare shi ta ce, huɗu ba nake mata akan ta kula min da kai, dan idan ta bar min kai haka ba kulawa, zan hukunta ta sosai, shine fa take bani haƙuri. Ta ƙarashe maganar da kallon Taudat ɗin tana ci gaba da cewa, ko ba haka bane? Ɗaga mata kai Taudat ta yi da cewa, haka ne mana. Murmushi Adams ɗin yayi da ƙarasowa kusa da ita ya sakar mata murmushi. Na gode matata, sannan ki kula min da kanki. Ina miki fatan alkhairi akan ki tashi lafiya. Mayar masa da murmushin ta yi ita ma ta ce, tare da kai mijina, sannan ta juya ta rungumi Taudat da ci gaba da cewa, tare da ke ma 'yar uwata. Tana faɗin hakan ta fice daga ɗakin, tana jin wani mugun ɓacin rai a ranta, ko ba komai, ta ɗan ji daɗi a ranta. Yanzu ta fahimci a gaban kowa Adams zai iya bata kulawa, kuma wallahi sai ta nuna wa Taudat iyakarta. Adams kuwa ɓangaren sa ya nufa yana mai cewa Taudat, gaskiya kin yi kyau sosai ƙawarmu. Bari na yi wanka sai na zo na biya kuɗin wannan kwalliyar. Murmushin baƙin ciki ta yi tare da bashi amsa da cewa, na gode mijin ƙawa. Har ya kai kusa da ɓangarensa ya juya da kallonsa gare ta da cewa, wato ba za a canja min suna daga mijin ƙawa na koma wani ba ko? To, ai sunan da ya dace da kai kenan. Kuma fa haka ne. Tunda Nufaisat ta ce ku ci gaba da ɗaukar junanku kamar yadda kuke a da. Ki ci gaba da kira na mijin ƙawa, zan ci gaba da kiran ki ƙawarmu. Ita kuma za ta ci gaba da kiran ki ‘yar uwa. Ki haɗa min komai na abinci, dan na dawo da yunwa sosai. Murmushi ta yi tare da ce masa to, yana shiga ɓangaren nasa ta sakar masa harara da cewa, ba kana rawar kai wai ka shirya da matarka ba? Wallahi duk sai na yi maganin ku. Da baƙin ciki ta nufi dining ɗin don haɗa masa abincin, Nufaisat kuwa zama ta yi a falonta ta sauke numfashi, sannan ta nufi ban ɗaki. Ta yau alwala da gabatar da sallar magariba. Washe gari misalin ƙarfe 8:30, Adams ya gama shirinsa tsaf na zuwa asibitinsu. A hankali ya kalli Taudat ya ce mata, ki dubi yadda kwanaki suke shigewa. Mutane na ci gaba da aikata abin da suke yi. Wai yau idan Allah ya kai mu dare, kwanan mu 4 kenan da aure. Murmushi ta sakar masa da cewa, eh wallahi, Allah dai ya sa mu dace amin. Gaskiya kayi kyau sosai mijin ƙawa. Kallon kansa yayi da ɗaukar jakarsa yana mai cewa, na gode ƙawarmu. Yana faɗin hakan ya fice daga falon nata ya nufi ƙofar da za ta sada shi da sashin Nufaisat cikin sauƙi. A har ɗaya ganta akan kujera ta ci uban ado kamar ba Nufaisat ɗinsa ba. Dan gani yayi ta yi irin wannan adon da matan yanzu suke yi wajen fitar da tsarin jagira mai kyau. Ga wani salon ɗaurin ɗankwali da ta yi mai ɗaukar hankali. Falon sai ƙamshi yake zubawa mai tafi da zuciyar masoyi. Riga da siket ne a jikinta, 'yan kanti sun kama ta sosai. Kalar kayan ruwan madara ne. Gaskiya matar tasa ta yi masa 100%. Hakan ya sa ya ki ƙarasawa cikin falon, ya tsaya cak da sakar jakarsa ya ware hannayensa alamar ta zo ta tare shi. Aiko da gudu ta je ta kama shi tana mai sakar masa murmushi. Faɗi take, gaskiya na zaƙu kwanakin Taudat su ƙare. Kwantar da hankalinki my love, don saura kwana 3 kacal na dawo gare ki. Ina son ka mijina, shi kuma ya ce ina ƙaunar ki matata. Sun ɗan ɓata lokaci suna yi wa juna kalaman soyayya, sannan suka yi sallama cike da ƙauna ya tafi gurin aikinsa. Taudat na ganin fitar Adams ta fito da sauri don zuwa ɓangaren Nufaisat saboda ta kwana da abin da ya faru tsakaninta da ita jiya. Sam bata ba wa Adams wani kulawa saboda tsabar tunanin Nufaisat da take yi. Nufaisat kuwa na ƙoƙarin neman inda ta sa wayarta sai ta ji kawai an banko mata ƙofa. Alamar wanda ya zo gare ta a fusace yake. Ta ɗaga kai ta ga Taudat ce. Aiko nan take ta ɓata fuska da ce mata, haba malama, menene haka? Ya za ki shigo min falo kamar wata 'yar arna babu sallama, sannan a fusace?
Idan faɗa kika yi da mijinki ko faɗa kika yi da masu aikin gidan nan, na ga bai dace ki zo ki sauke akan ƙofata ba. Galla mata wata muguwar harara Taudat ta yi da cewa, idan fatan ki in yi faɗa da mijina dan ki ji daɗi ne, to ki sa a ranki wannan ranar ba za ta taɓa zuwa gare ni da Adams ba. Saɓani kuwa da ma'aikatan gida, sai dai ke ki samu da su, ke da kike sakar musu. Dan wallahi ko baƙi na yi ba su ba samun saɓani da ma'aikata. Bare ne matar gida, ai sai dai kawai ki ga babu su a gidan, na sa an kore su. Me zai kawo ni ɓangaren ki idan ba ke ce kika ja na zo ba? Idan kin manta ne, na zo mu yi magana akan maganganun da muka yi jiya da ke. Ayya, ki ce da abin kika kwana a ranki, kin ga ko duk da ni ce na tsokano zancen, amma ban kwana da shi a raina ba. Ki yi haƙuri, na manta, ashe haka kawai gari banza ba za ki iya zuwa ɓangare na ba saboda cin amanar da kika yi gare ni. Yanzu dai, gaya min menene ke tafa da ke? Dan da gaske a yanzu na manta kalaman da suka shiga tsakanina da ke a wancan lokacin. Murmushin baƙin ciki Taudat ta yi tare da cewa, ni ma a yanzu na manta. Kawai dai bari na ja miki kunne akan Adams. Ya dace ki gane a yanzu sam bai dace da ke ba. Da ni Taudat ya dace. Saboda ni ce zan iya ɗaukar kowane irin abu da ya zo da shi. Kasancewar na fi ki sanin abubuwa da dama, ina baki shawara da tun wuri ki nemi takardar sakinki a gunsa, ki je can ki samu daidai da ke tun kafin na fara nuna miki Taudat ɗin da kika sani da ba ita bace a yanzu a gabanki. Kallon raini Nufaisat ta yi mata da sheƙewa da dariya ta ce, ikon Allah, inda ranka ba za ka daina ganin daƙiƙai a duniya ba, kuma inda ranka za ka ga abubuwa da dama na faruwa, haka inda ranka za ka sha kallo, in ji Malam Bahaushe. Nufaisat na kawowa nan a zancenta, ta tsaye da dariyar da take yi, ta kama ƙugunta, ta kafe Taudat ƙyar da ido, tare da cewa, to ke yanzu in ban da daƙiƙanci ya samu zama a ƙwaƙwalwarki, yaushe za ki dube ni sama da ƙasa ki ce wai ban dace da Adams ba? Na ga na fi ki wayewa tunda na fi ki ilimi da sanin abin da ya dace mai hankali ya aikata wa ɗan uwansa musulmi. Ma'ana, ba zan taɓa cutar da mutumin da ya bani gaskiya da amana ba, ba zan taɓa cin amanar wanda ya yarda da ni ba, ba zan taɓa aikata wanda ya so ni tsakani da Allah wani mummunan abu da zai ɗaga mishi hankali ba. Na ga na fi ki komai wanda maza ke so a jikin ƴa mace, ma'ana na fi ki kyan fuska, kyan sura, uwa uba na fi ki kyan hali, halin da Allah yake so kuma manzon Allah yake so. Ki gaya min ta inda kika fi ni dacewa da Adams, wanda ni Nufaisat ‘yar gaban goshinsa ban dace da shi ba. Sannan da kike wani maganar zaki nuna min Taudat ɗin da na sani da, zaki nuna min ba ita bace yanzu a gabana. An gaya miki ban daɗe da canja miki matsaya bane akan sanin da na yi miki da da na yanzu? Da na san Taudat ɗin da na sani kamulalliya ce wacce ta san abin da ya dace da ita. Mai so na, mai nuna min ƙauna a gaban kowa, yanzu kuma ta canja kamar yadda yanayi yake canjawa. Ta koma banza da ƙiƙiya, mai bin bokaye da malaman tsubbu, kuma ta koma muguwa maciyar amana. Ta yaya kike tunanin zan ci gaba da barinki a wancan matsayi da na barki da shi a zuciyata tun na ƙuruciya? Baki tunanin zan canja miki matsayi ba saboda canjin da na gani zahiri a gare ki ba? To ki kama kanki tun kafin dare ya yi miki, dan tun ranar da kika kai ni wajen boka da nuna min malami ne, tun daga wannan rana na saka a zuciyata, Taudat ɗin da na sani ba ita ce yanzu ba. Sai ya kasance daga ranar da na gane ke ce kishiyata, na canja ni ma na zama wata Nufaisat wacce ke da kanki zaki furta nan gaba ba wacce kika sani ba ce. Sannan da kike cewa na je na nemi ƙaddarar sakina a wajensa, na je can na nemi daidai da ni, to Adams shine daidai da ni. Ko an gaya miki ina ɗaya daga cikin jerin matayen da suke barwa karuwai mazajensu ne? Wallahi idan ni ban je na ce ya ban takardata ba, ke za ki je ki ce masa ya baki taki saboda ƙarfinki da zan fa akan komai. Ya kamata ki gane lokacin da zan iya baki ya zo ƙarshe, don haka ki fitar min daga ɗaki saboda ‘yar uwata Zainab za ta zo. Ina son na yi mata wani abu wanda za ta sa a bakinta. Ko baki san cewa yanzu Nufaisat ta iya girki bane fiye da tunaninki? To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. A shiri na gaba. A shiri na gaba.